A zaman kotu yau, alhamdulillahi, kotu ta yi abin da ya dace, ta duba irin tuhumar da ake ma shi dakta kuma ta ba da shi beli. Shi abin da muka yi yau kuma aka ɗaga zuwa 13 ga watan 8 domin a fara sauraron shaidu.
Kamar Kamar akwai wasu ƙa'idoji da aka sa na belin koko?
Eh, an saka ƙa'idoji waɗanda suka haɗa da cewar ya samo mutane guda biyu waɗanda suke mazauna Katsina kuma suna da shaida ta mallakar kadara a Katsina, ma'ana wato gida ko fili. Sannan kuma an sanar da su cewa idan dakta bai dawo ba za su biya kuɗi ₦500,000 kowannensu, kuma shi ma zai biya ₦500,000. Waɗannan su ne dai muhimman sharuɗan da kotun ta ba da.
Kun gamsu da yadda aka yi zaman kotun?
Ya, mun gamsu ƙwarai da gaske.
To yanzu menene mataki na gaba ku daga ɓangaren lauyoyi, musamman kai shugaban tawagar lauyoyin da ke jagoranta?
Eh, abu na gaba yanzu shine in Allah ya sa aka cike takardu ya fito, za mu je mu zauna tare da shi, mu review waɗannan bayanai da ake cewa ya yi, sannan mu ga me ya kamata mu wani mataki ya kamata mu ɗauka.
Idan gwamnati ta nemi ku a yi wannan tattauna ko a yi sulhu wajen kotu, za ku amince?
Eh, to ai sulhu alheri ne. Idan muka gaya musu sharuɗan mu suka amince, me zai hana sai mu amince da cewa a yi sasanci.
Misali suka ce ku ba da haƙuri.
A wannan bai cikin abin da za a iya amsa shi, domin ai ba da haƙuri kenan ya aikata wani laifi kenan.